Addinin Musulunci shine mafi girman ni'ima da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ni'imtar da ɗan adam shi. Duk wata ni'ima da ka ganta a rayuwarka, duk yadda kake kallon ƙimarta, ƙimar bai kai ni'imar addini ba. Ni'imar da Allah ya maka na addini ya ɗara ni'imar da Allah ya maka na lafiya. Ya ɗara ni'imar da Allah ya maka na ci ko sha. Bukatar rayuwarka zuwa ga addini ya ɗara bukatar rayuwarka zuwa ga abin da za ka ci ko za ka sha. Yadda Allah ya nufe ka da Musulunci, ya nufe ka da imani bisa ganin damarsa, to ba abin da za ka yi godiya ma Allah da shi sai riƙe wannan ni'iman hannu bibbiyu. Babu wani abu da za ka yi godiya ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da shi sai riƙo da wannan addini. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicce mu bisa manufar mu kaɗaita shi da bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita ni da bauta. Manufar halittar mu, dalilin da ya sa Allah ya halicce mu shi ne don mu bauta mishi shi kaɗai ba tare da mun yi mishi tarayya a wajen bautar ba. Idan kana neman dalili da ya sa Allah ya halicce ka, dalili da ya sa Allah ya halicci matarka, dalili da ya sa Allah ya halicci ‘ya'yanka, ya halicci iyayenka, shi ne don ku kaɗaita Allah Subhanahu wa Ta'ala da bauta. Wannan kaɗaita Allah Subhanahu wa Ta'ala da bauta shi ne manufar samar da mu duka a bayan ƙasa. Wannan bauta da Allah ya halicce mu don ita, to Allah sai ya shar'anta mana addinin da za mu bauta mishi da wannan addini. Manufar halittar mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Wannan bauta ba zai yiwu kowa ya je ya yi shi a bisa tunaninsa ba. Tunda manufar ita ce mu kaɗaita shi da bauta, to kaga kuwa lallai akwai buƙatar shi ɗin ya nuna mana yaya da mu bauta mishi. Ba zai yiwu ya halicce mu shi kaɗansa ba tare da ya yi tarayya da wani a wajen halittar mu ba, ya ce kuma manufar halittar shine don mu kaɗaita shi da bauta, sannan kuma bautar ka je ka yi ta yadda ka ga dama ko yadda waninka ya ga dama. Dole shi ne zai shar'anta bautar, shi zai shar'anta yadda za a yi bautar. Wannan dalili ya sa Allah ya shar'anta mana addini. Yaya za mu kaɗaita shi? Yaya za mu bauta mishi? Yaya za mu bi dokokinsa? Yaya za mu bi shari'arsa? Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'iha.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'iha. Allah ya ce sannan sai muka ɗora ka akan doron shari'a na al'amarinmu bisa umarninmu. Allah sai ce fattabi'iha, kabita. Kaga Allah shi ya tsara shari'ar, shi ya ɗora manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da al'ummarsa akan shari'ar.
Sai ya ce fattabi'iha, kabita, wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun. Kar ka bi soye-soyen zuciyar waɗanda ba su da ilimi. Akwai wadda ya riƙa a ilimi da zai yi tarayya da Allah wajen ilimi? Allah ya ce wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun. Kar ka bi soye-soyen zuciyar waɗanda ba su da ilimi. A wani gu ya ce fastamsik billazi uhiya ilaika.
فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Allah ya ce fastamsik billazi uhiya ilaika, kayi riko gam da abin da ake maka wahayinsa, shine alqur'ani da sunna, shine shari'a da Allah ya yi wahayinsa ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fastamsik billazi uhiya ilaika, Allah ya ce kayi riko gam da wannan abu da ake maka wahayinsa na shari'a. Innaka ala siratin mustaqim, lallai kana kan turba madaidaiciya. Allah sai ya ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, ay sharfun laka wa liqaumika.
Na'am.
Allah ya ce shine darajarka, shine mutuncinka, shine kimarka, kuma shine darajar mutanenka, shine darajar al'ummarka. Menene kimarsa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ya ce addini.
Na'am.
Menene kimar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ya ce addini. Wannan shari'a da Allah ya shar'anta mana, Allah ya ce to ku yi riko gam da wannan wahayi da muka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a muna fahimta?
Na'am.
Wannan addini tunda shi ne abin da Allah ya shar'anta mana don mu kaɗaita shi da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. To ka sani babu wani abu a bayan ƙasa da Allah ke da shi wadda ƙimarsa ya kai ƙimar addininsa. Babu, babu, babu wani abu da Allah ke da shi a tsakanin bayi mafi ƙima da daraja irin addini. Shi yasa Allah ya ambace shi a matsayin mafi girman cikakkiyar ni'ima. Al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. A yau Allah ya ce na cika muku addininku. Addini ya cika? Allah ya ce addini ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati. Allah ya ce na cika muku dukkan ni'imomina. Cikan addini sai ya lazimta cikar kowace ni'ima. Cikar addini sai ya lazimta cikar kowace ni'ima, domin duk abin da Allah ya ba ma bayi na ni'ima, in addini bai cika ba, to ni'ima ba ta cika ba.